To fa, da zafi zafinta, yaƙi tsakanin Iran da Israel fa bai zo ƙarshe ba officially. Domin na farko an ga Donald Trump ya yi posting ɗin bidiyo yana waƙa yana cewa fa "Bomb Iran, bomb Iran." Da haka na nufin kai tsaye a jefa ƙasar Iran bama bamai. Kuma a cikin bidiyon ga jirgin nan, wannan B-20 ɗin, yana faman jefa wannan bamaman daga sama. Na biyu, ƙasar Israel fa sun ce fa ba za su fasa jefa ƙasar Iran bama bamai ba muddin ƙasar Iran ba daina haɗa makaman nukiliya ba. Sannan na uku, har yanzu ƙasar Iran fa ba su ce fa sun janye daga haɗa makaman nukiliya ba. Wanda hakan ne yasa dole Donald Trump sati mai zuwa zai tattauna da su fa ya ji a ina aka tsaya. Kawai dai an tattauna akan tsagaita wuta ne. Kuma gidan jaridu sun tabbatar da cewa fa harbin da Donald Trump ya fa bai wargaza wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar Iran ba. Ko kenan akwai zance zazzafa a ƙasa. Kuma asalin wannan yaƙin ma da ya faro fa ya faro ne saboda wannan haɗa makaman nukiliya da ƙasar Iran suke, wanda ƙasar Israel ta harbe, kuma yanzu ma ta ce ba ta fasa harba ba muddin Iran ta cigaba da haɗa wannan makaman nukiliya, kuma gashi an ce ba harba makamashin ba yanzu. A taƙaice da yanzu kowa ya zuba ido ya ga wani ƙuduri ko in ce me ƙasar Iran za ta bijiro da shi akan makamashin nukiliyanta. Shin za su daina haɗa makaman nukiliya? Shin ba za su yadda ba? Sati mai zuwa tattauna tsakanin su da Donald Trump fa zai tabbatar da haka. Amma dai kamar yadda aka saba, Alhaji Abis ɗin gargajiya zai kawo muku sabon update abin da ya faru fa. Allah ya sa mu dace.